A gaba gaba na duba, ban gano kamar Allah ba. A yamma ma da na duba, babu kamar Rabbani. Kudu ma da na duba, babu.
Kuke mu'amala da ita yau da gobe, da yiwuwar kuna da wani ilimi da babu a can.
Gaskiya ne.
Na'am.
Ita tururuwa domin Allah ba ta ci, ba ta da ciki. Duk abin da ta ɗauka tana kwankwatsa shi ya zama 'ya'ya, in bai zama 'ya'ya ba wanda ya gagare ta ɗauka za ta fasa ta fito da shi, za ga tsuntsaye na ta yayyafa gidanta suna ci.
Na'am.
Saboda aka ko a tarihi da malamai ke gaya mana sadda aka ba da cewar a je a nemi abinci, ita ce aka yi mata a nema ba ta ji an ce a ci ba.
In na fahimta duk abin da take jida tana aje shi ne.
Yawwa. Yawwa, kamar fasalin hankaka take. Kaga hankaka ai shi ma ba haihuwa. Amma ko dutse ya ɗauka ya kwanta zai zama ɗansa.
Subhanallah.
Eh.
Baiwa sai Allah.
Shi ne ai, ka ji abin da haka ita ma kuma in ta fito ta ebi tsakuwoyi ne, hatsi ne ta kai ta kwanta a ciki, 'ya'ya za su zama. Wanda ya gunya ne zai fito, shine za ta dinga fito da shi. Wanda ya fi girman ƙarfin ƙofa za su fasa shi. Za a fito ne za ga wani hatsin a tsatsage yake ai.
Na'am.
To shine dalili wannan.
Idan mun tafi kaso na uku wanda muka samu labari akai kana da baiwa a shi, shine abin da ya shafi harkar zuma.
Eh. To ɓangaren zuma kuma domin Allah ina da iyayen gida. Wanda yake gaskiya akwai wanda ya ban addu'a.
Na'am.
Zuma ko a yanzu hakan nan zan hau in buɗe shi. Zan kuma ciro duk abin da ke buƙata a cikinsa ba tare da ya harbe ba.
Subhanallah.
Akwai na addu'a wannan. Akwai kuma na maganin da muke dakawa na gari wanda ake amfani da shi, wanda in ta harbe ka ba za ka ji zafi da yawa ba. Kamar cizon gara za ka ji. Kaga gara in ta kama ka rau da ka share shi kenan.
Na'am.
Ba ta kai rabin cinnaka ba ma.
Ita gara.
Eh. To amma ita zumar in ba tare da kana da wannan ba in ka je ka taɓa ta. Ita zuma kaga domin Allah ko tasowa ta akwai guda ɗaya da suke bi.
Ita ce uwa sarauniya da ake ce.
Ita ce uwa.
Na'am.
Ita kuma in an ɗauko ma ita an ce uwar zuma ce ma ba lallai ka da ba, sai da ka san buzuzu haka take. Amma bambancin da buzuzu duk inda buzuzu ke yana da ƙari a hanci. Ita ba ta da shi. Bakin ta fasalin bakin zuma gare shi amma kamar ƙwaron buzuzu take.
Don haka ba ma ta kama da zuma ba.
Saboda haka yawwa ba ma ta kama da zuma ba sai ta baki. To in ta taso duk nisan guri in kaga sun ta tsaya to duka ba zuma da za ta wuce.
Subhanallah.
In kuma suka taho ta zauna a guri sun zauna kenan ko a ƙuya ne ba za su tashi ba. Shi yasa kake ganin kamar mu da muke ɓangaren harkar dubin zuma. Idan Allah ya sa aka je da hayaƙi ya fi ƙarfin nata in ta mutu a ciki to wannan zuman naka ba zai taɓa tashi daga wannan amiyar ba, ko lalacewa amiyar ta yi dai ka kai wata ya koma ciki. Saboda ai wannan uwar da yake bi in ba wata ta zama zakara a ciki ba ta tashi ba zai tashi ba saboda bai ga uwar ta tashi ba.
Subhanallah.
Shi yasa kake ga ko ɓangaren laƙurƙura da ake haɗawa wani zai ce ka ɗauko mai uwar zuma, to za ka ɗauko masa amma kuma ka kai kana da kamasho shi iya da shi tunda domin Allah ya hawan ko gidan ya lalace ruwa ya dai da ke saƙon kaga alhaki da kai da shi ne.
Don haka in dai uwar ta mutu ba za su tashi ba.
Yawwa ba za su tashi da wuri ba. Yawwa akwai da suke bi guda ɗaya.
Sai in an samu a cikin waɗannan iyalin wata ta kai matsayin ta zama uwar.
Yawwa to in ta ƙarfin ta zama uwar ta tashi za su bi ta.
Ita zuma.
Eh.
Ya abincin zuma da irin ci mata me take ci a duniya?
Zuma ita ce mata dai domin Allah ba ta wuce akwai fure ne na farko.
Na'am.
Duk abin da ka san zuma za ta sha shi mai huda ne. Dan a furen da ka sani na duniya fure ɗaya ne zuma ba ta sha.
Wanne ne?
Furen taba. Duk girman gonar taba in duk ta zama fure ba za ka ga zuma ko ƙwaya ɗaya ba.
Subhanallah.
Ba kuma za ka ga ainihin kowane ƙwaro wanda ya shafi kamar fasalin zuma kamar irin su rina, zirnaƙo su ma suke bin fure su kuma ba ruwa suke ba amma suna bin furen amma su ma ba sa bin sa.
Na'am.
In ka iske gonar taba ko garken raƙumi ko shanu ba za su shiga ba.
Subhanallah.
Eh, ita kaɗai furen zuma ne, furen taba ne kaɗai zuma ba ta sha.
Amma duk wani inda fure yake
Amma duk wani fure tinya, kyarana, ƙam duk waɗannan suke babba da matsala ma.
ko masu cutarwa ne.
Yau ko masu cutarwa a tinya kisa take. Kuma shi ƙam in ka sa guntunsa a baki ma jinin ka ya daina yawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To amma duk itatuwa ne wanda muke da su haka. To.
To amma duk in ya huda ya fure, zuma za ta sha shi. Amma ba za ta sha maka taba ba.
To ko an samu bayanin meye dalilin da yasa bata?
To wannan kuma gaskiya domin Allah ban samu tarihinsa.
Na'am. Amma dai ka san tana da wannan ilimin.
Amma dai na samu tarihin garantin ba ta sha, kuma ni ma na je har inda take tun na zuwa harbi a kudu. Na je gonar taba over, na yi yawo, na yi yawo, ni ban ga zuma na yawa. Kamar yadda aka gaya ba ta yin, ba ta yin.
Na'am.
Yauwa shi ne.
Idan an samu matsalar zuma, takan zo cikin gari ta zauna a inda bai kamata ta zauna ba.
Eh. Eh.
Duk da ka yi bayani wannan ya biyo bayan uwa ta zauna a wannan guri ne. Me ke kawo ratsenta cikin gari tunda ita daji take bi inda bishiyu suke, inda ya shafi harkar fure da makamancin wannan?
Domin Allah abin da ke haifar da wannan matsala akwai na farko akwai danshi.
Danshi.
Eh. Saboda kaga duk zuman da yake a kudu a yanzu yanayin bazaran nan da ya kama can kudu an fara ruwa over, nan ba a fara ba.
Na'am.
Yana yo na namu na nan da ya je can rani yana dawowa.
Shi bai son danshi.
Yawwa, idan ya a'a yana son danshin ne.
Da.
In ya matso ya bi inda ba gari ba zai samu danshi ba. Tunda a gari zaka samu inda ake makar da ruwa a famfo ne, a kwata ne da yawansu.
Na'am.
Wanda yankin wajen na ɗaukar sanyi. Shi kuma zuman nan wani yana tafiya har iyaka illa inda mutum ma bai sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani sai wata 3 iya tafiya bai zo nan yankin ba. Za a gani gayya guda ya wuce tun iya hutawa, in ya je gaji inda uwar ta tsaya za su tsaya. Kwana 7 ne, kwana 4 ne, in uwar ta ƙara gaba su gaba da haka su dawo nan arewa.
Sun san makwancinsu.
Idan kuma kaka ta yi, in ba kafi kai wa amiya ba, to da lokacin fa koma sai yayi sai ya koma.
Na'am.
Amma akwai wani kafi da muke dan jarabawa mu shafa a cikin amiya, to in ya zo gaskiya ba zai koma ba.
Kuma wata 'yar dabara kun.
Yawwa, muna mai wata ƴar hikima a ciki. To in aka shafa a ciki in ya zo ya shiga wannan amiya, to ko lokacin koma sai yayi ba zai koma ba.
Na'am. Ya batun tashin zuma?
Ɓangaren in ta zo gida kenan.
In ta zo inda ba a buƙatar ta.
Eh, ana sa leda a kwashe ta duka. Idan aka kwashe ta sai a kai ta can bayan gari a sake ta, za ta yi gaba. Saboda ainihin ta taho a gajiye, tayo ƙasa ƙasa, tayo ƙasa ƙasa, tayo ƙasa ƙasa, uwar ba ta tsaya ba, 'ya'yan ba su tsaya ba. To in ta zo jikin buranda ko silin tana jin da sanyi gurin, to da fa uwar nan ta tsaya dukkanin za ta yi, za a ganta a silin ɗin makaranta.
Na'am.
In kuma ta ji daɗin gurin uwar ta ƙi tashi, to ba tashi za su yi ba. Silin ɗin makaranta, dogon bene da silin za ga ta zo ta shiga ciki.
Jikin bishiyu na cikin gari.
Jikin bishiyu na cikin gari haka za ta iya shiga ciki.
Na'am.
Ko wani ɗan kogon gini haka za ta iya shiga ciki. To in uwar ba ta yi ba, ita ma ba ta tashi.
To in kun zo tashin ta, iya dabarar ku sa ta a leda ku kwashe kuke, ko akwai wasu hanyoyi da akan iya bi? Misali mu muna yara musamman a cikin birni, mun ga idan zuma ta zo akan zo a haɗa ko taya ko wasu ƙirare ko me a kunna wuta ai ta yin hayaƙi, ai ta me dabaru dai yanda ake dai ba na abun nan ba. Ku da wace hanya kuke bi ku yi irin wannan?
Duk wannan ana mata ne in ta ji wuya ta tashi. Amma mu gaskiya da addu'a ake tashin ta.
Na'am.
Idan muka je gurinta, kana yin haka da hannunka da me ya kama?
Allah.
To ana mata addu'a ƙafa tara a tofa ta wannan ƙofa Allahu ɗin.
Na'am.
Duk zuman da ke gun ƙwaya ɗaya ba zai tashi ba kuma ba zai yi harbi.
Subhanallah.
Shine sai a sa leda a tattare shi, a tattare shi, a ɗora shi duka ciki. Sai a fita bayan gari sai a zazzage ta a ƙasa, ba za ta tashi ba. Sai kuma a juya a haka sai a yi mata, sai ta tashi ta gaba. Ba za ta dawo nan gurin ba.
Na'am.
Shine kaji da yadda muke tashi.
Kuma za ta yi gaba ba za ta
Ba za ta dawo ba.
Da yawa ƙasashen duniya musamman yankin America, yankin China, yankin India, zuma abu ce mai daraja a wajensu. Da suna da dokoki ma gurin taɓa irin ƙudan zuma, musamman America kwanaki na ji sun yi doka. Ɗaururruka ne ma na shekaru masu yawa ga duk mutumin da aka samu ya illata waɗannan ƙudajen zuma. So da kusan tattalin arzikinsu ma ya dogara da irin wannan abubuwan da suke badawa.
Gaskiya.
A nan ƙasar mu ta Hausa, ko akwai wata hanya da ake bi ko ka samu labari ko kuke zuwa kukan yi wajen kiwon wannan zuman domin ta ba da wannan amfanu da ake?
Domin Allah mu ma ko a nan muna ai zuma dukiya ce. Kamar yadda suke tutiya da ita, mu ma muna alfahari da ita. Dan yanzu in Allah ya taimake ka kana da zumar da ta kai amiya kamar ƙwaya 10 ko 15, ya tafi abin da ka noma a shekara.
Subhanallah.
Sakamakon in Allah ya albarkace ta, tunda duk da ma ta ɗan samu matsala mu yanzu a nan yankin, saboda ana mana feshe-feshe na hoda kamar ɓangaren afro ɗin nan, garmazon da shauran fiya-fiya da ake fesa wake da kaka.
Na'am. Na'am.
Dan duk zuman da bai sha goga masi ba, gaskiya ba zai aiki yadda ake so ba.
Goga masu.
Yawa, goga masu na kaka mai fitowa ya faire ɗin nan.
Na'am.
To da gaskiya da ake fesa iya gamale, in an fesa shi yau da safe, da yamma zuma zai sha shi ba matsala. To amma yanzu Allah ya kawo mana hodoji na zamani masu ƙarfi. In aka fesa shi sati guda in ya zo sha mutuwa zai. Shi yasa za ka ga cewa daga shekara 4 zuwa abin da ya kama yanzu, zuma baya kiwon ƙasa mu a nan yankin Afirka da kaka. Saboda in dai zai sha wannan, in dai ya shigo yankin Afirka gaskiya zai mutu. Saboda wannan hodojin suna da power, empowerment mai ƙarfi.
Akwai wani sirri da yake samu a jikin wannan goga masu kenan.
Yawwa, yana samun ainihin sirrin ruwa mai kyau. Eh.
Shi ne za ka ko da ya zuzzuba ruwa a cikin saƙa bai goge ba.
Na'am.
In yana yin goga masan zai goge lokaci guda.
Kana kiwon zuma?
Ina kiwon zuma.
Ya ka tsinci kanka a cikin kiwon zuma tunda kai da korarta ka fara?
Ni gaskiya yadda na tsinci kaina sha'awarta ne kawai na ce bari ni ma in jarraba. Da na tashi ana yin kiwon zuma kamar ɓangaren ka yi mata kwangi gida.
Ya ake kiwon zuma? Na'am.
Za ka yi mata shafi na kashin shanu ka gama ka gyara ka sa yuci ka baibaye ka ɗaure. Ka yi mata turare da muke yi na ainihin ba na ruwa ba, na itatuwa ne muke haɗawa.
Na'am.
Don kusan sun kai wajen kusan guda kusan 10 har da ƙashi ma dai muke haɗawa. Wanda yake turaren ko a yanzu aka zuba shi a guri in dai wuta ta kama sai kaga zuma ta zo gurin. To shi muke ɗan turarawa a miya kaɗan sai a je a ɗora ta. In dai lokacin yawon zuman ne to in Allah ya yarda da wuya ta sati bata kama ba. Sai dai in ba lokacin yawon zuma ba dan shi yawon nasa ma ya yawo yana kamawa ɗin lokaci gare.
Na'am.
To in ba wannan lokacin ba ne ko duk turaren ma sai dai mai shan turaren ya ta zuwa amma ba za ta kama ba a miyas. Saboda ba lokacin yawon ba ne. Ko da ƙananan sun je sun gano guri sun zo sun nuna uwar tunda ita Allah ya mata baiwa.
Na'am.
Ƙananun ta ke nemo inda za ta zauna kana su zo su tafi da uwarsu.
Tana da kamar kwamiti kenan nata ko ƴan fada ko makamancin wannan?
Yawwa, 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 wanda za su je su nemo inda kwangi yake. To in ko sun zo ba za ta uwar ba ta tashi ba tunda ba lokacin yawon ba ne. In ana iska ba ta tashi. In ana hazo ba ta yawo. Amma in ana rana da zafi za ta tashi da safe, za ta tashi da yamma daga 5:30 abin da ya kai 6 za ta canza guri.
Na'am.
Amma in rana ta aka ce 10 ta wuce ba zai kuma yawo ba. In ka ga yana yawo bayan 10 ta wuce irin an yi ruwan sama ɗin nan ne. Tunda a ranar ko mun rana ta kai ƙarfe 1 za ka ga ranar ba zafi a jika. To sannan yana tashi ya nemi guri ya yawo. Ya samu wani kwangin ya shiga in nashi ya lalace ko kuma an je an yanke mai saƙa an ɓata mai rai ko ya taho daga ƙaura ya yo rani to nan zai nemi kwangi ya shiga.
Na'am.
Shi ne gajiyar da yake.
Idan zuma ta yi harbi ya ake yi ko wane mataki ake ɗauka ku ta ɓangaren ku masu magani?
Akwai maganin da ake ba mutum ya sha idan baibaye shi in bata shiga kunnuwa da hanci ba.
Na'am.
Akwai maganin da za a ba mutum ya sha ya shafa za ta sake shi. In kuma ta shiga kunnuwa da hanci kaga ƙarin ba zai cire a cikin hanci ba. Cikin kunne ma ba zai cire ba.
Subhanallah.
To akwai maganin da za a ba shi yana shan sa duk inda ƙarin yake za ga ya turo ya fito waje. To shine za a sa a tsinke a shashshare a shashshare shi. Wannan maganin da ya sha ya karya ainihin dafin nata. To za ga mutum ya warware lafiya.
To ita in ta yi harbi tana barin ƙari a jiki kenan ko?
Tana barin ƙari duk guda harbi biyu take yi.
La ilaha illallah.
Duk ƙwaya ɗaya harbi biyu take rina ce in baka gudu ba sai ta ma 100 ƙwaya ɗaya.
Ita kuma.
Eh, da rina da zarnaƙu ba sa fidda gari. Amma in ba gudu ba sai su ma 100. Amma ita zuma iya faɗanta sai dai ta dame ka da bi. Amma in ta harbin nan ƙwaya biyu sai dai wata taimaka. To amma wannan warin ƙarin biyun da za ta fitas ƴan uwanta kuma wannan warin za su biyo. Sadda na wannan ya ƙare wata ta zo da nata.
Subhanallah.
To kaga a nan gurin ita ma sadda za ta yi na wata ya zo. Shine za ka ga tun daga ƙwaya biyu yawwa tun daga ƙwaya biyu za ka ga sun zame ma kusan guda 20 ko 30 har ma su fi haka yawa sai dai gudu ko a taimaka maka in ka kasa gudu.
Dan haka gayya suke yi. Dan haka in ta yi harbi kamar ta yi wa wata alatin ne, kamar ta sanar da wata ƴar uwarta cewa to ke ma kina da rabo.
Yawwa yawwa, to ita nata ƙarin ya ƙare to amma ƙanshin wannan ƙarfin harbin wata za ta zo. Ita ma wata za ta zo shine za ka ga dandanan ta yayyaɓe gurin ta yi yawa.
Da yawa mutane sukan haɗuwa da tsautsayin ta ba tare da sun je inda take ba. Kawai mutum yana tafiya ta zo ta taso mai.
Yawwa, ta harbe shi akan bai sani ba ba.
Eh, me ke janyo wannan?
Wani wata abin da ke harbo ta akwai ƙazamin dubi.
Ƙazamin dubi yaya?
Eh, akwai kuma lokacin take ƴaƴa. Kamar lokacin take zuba sabbin ƴaƴa kaga yanzu tuntu ya zo.
Na.
Tana yin ruwan tuntun nan yanzu to ba fa ruwa za ta zuba wanda za ka ɗiba ba kai mai amiya. Ƴaƴa take zubawa. To in ta tara wannan ƴaƴan da yawa suka yi yawa a cikin amiyas tana faɗa. Tunda kaga duk abin da ya haihu ba zuma ba ko mai ai yana inkari akan ƴaƴansa.
Ƙoƙarin kare ɗansa abin da ya haifa.
Yawwa, to tana faɗa wannan time ɗin. Shi kuma ƙazamin dubi da muke cewa ƙazamin dubi an je ta gama ruwan an duba ta da hanya kusa da gurin. To sai a yanzu zubar da ruwan zumas da guntuwar toto ne da waye to wannan ƙanshin kuma na da aka zubas da safe shine za ta zo gunsa duk wanda ya zo gitta kuma sai su haɗe da ita.
Ta san shi ya mata ɓarna.
Yawwa, kawai laifi aka yi mata da daddare ne.
Subhanallah.
To ka ji yadda take ba da matsala.
Akan ce in misali mutum ya sa turare ko makamancin wannan takan iya masa wannan haihuwar. Me gaskiyar wannan abu?
Akwai wani turare da ake ce mai apple fari ne kar ba shi da bambanci da ruwa amma yana da ƙanshi amma ƙanshinsa mai jima ne don ko ka wanke tufa baya fita.
Na'am.
To akasarin wannan turaren in dai shi ka sa a tufarka zuma zai iya cizon ka. Amma shi kuma zuman da ke cizon wannan mutum shi muke kira ƙurago. Shi kuma a miya kwata-kwata baya a cika ɗan ƙaramin kwano. Ɗan kaɗan za ka gan shi in ya kama amiyar ka ba amiyar da ba zuman da zai shiga.
Ba.
Kuma shi ba zai saƙa cika ma amiyar ba.
Kuma ba zai zage wani aiki ba. Ɗan kaɗan ne a ciki. Duk girman amiya in ya ga ba garken da ya isa shiga.
Duk girman sa.
Yawwa, shi ne muke kira ƙurago.
Shi ya zama kamar autan fuka-fiki, shi bai tashi ba, bai bar wani ya tashi ba.
Yawwa, ya matsa ya saƙa ƙwaya biyu, ƙwaya uku, a ita zai tsaya. In ruwa ya zo shi zai sa ruwa, ita zai sawa. In zai shanye, ita zai shanye. In ba zai ƙara daga wannan ƙwaya uku huɗun ba. Kuma ba zai bar wata amiya ta shiga ba, wata zuma ta shiga cikinta ba. Shi ne muke ce mai ƙurago. To akasarin dai kana sa turare apple, ƙurago zai cije ka.
Na'am.
Bai da yawa a cikin amiya. Kaga ko ita waccan da ba ƙuragon ba za ka samu wata ta fi kimanin tiya 2 a ciki ma. To ita wannan mai gayya muke ce mata.
Na'am. In na fahimta kamar ita ma zuma jinsi jinsi ce kenan.
Yawwa, eh.
Tana da jinsi jinsi daban daban.
Yawwa, kamar har yanayin da na gaya maka ba.
Na'am.
Eh.
Idan mun ɗauki wannan sana'a taka ta tashin zuma da kuke kiwonta da irin matsaltsalu da suke haifuwa sanadiyyarta. Da alal misali a ce kamar ni da bana tare da kai a kusa, Allah ya kiyaye tsautsayi ya sa zuma ta harbi wani a kusa da ni. To ni a matsayina daban da ilimin zuma ban san ya take ba. Akwai wani taimako na gaggawa da kan iya bawa mutum kafin a zo a tadda ku masu ba da irin wannan magani?
Eh, kamar kafin a zo inda muke?
Eh.
Eh, ana maza maza a samu ruwan ɗumi.
To.
In aka samu ruwan ɗumi sai a nemi tafasa. Sai wata ita kuma.
Na'am.
Sai a saka ciki, sai a mai wanka. Za ta saki, duk dafin zai karye.
Kafin a zo a ce an tadda ku
Yawwa, kafin a zo a nemi wanda ƙarin zai fita.
zai ba da magani kuma ya cire ƙari.
Yawwa, yawwa, to shine.
Amma ba zai illata shi ba.
Yawwa, yadda ba ta illatar da shi ba dai.
Na'am.
Shine kamar agajin gaggawa, kamar asibiti ne a ce an kai ka emergency, an yi ɗinki, an ƙara ma ruwa, to kaga inda za a nema ma sauran lafiyoyi kuma sai dai kan gado.
Na'am. Na'am. Sai a ce kafin a je a tadda wani babban likita.
Yawwa, to ka ji yadda.
To masu kallon mu da sauraron kun ji dama shine irin amfanin tattaunawa da irin waɗannan domin samun mafita a irin wannan matsaloli da suke faruwa.
Yawwa, to kaga dole.
Kun ji ya ce idan an samu akasi zuma ta yi harbi, kafin a ce an tadda irin su da suke ba da magani, akan samu ruwan zafi da saiwar tafasa kace ko?
Mm.
A yi wa mutum wanka, to za a samu karyewa na wannan dafi.
Insha Allah.
To masha Allahu muna godiya, kuma masu kallo da sauraro ma suna godiya bisa wannan agaji da ka ba su. A ƙarshen ƙarshe Malam Rabi'u, a duk in ka haɗe waɗannan abubuwa guda uku da kai mana bayanin su, da shuri, da zuma, da tururuwa da duk kake mu'amala da su kake tada su, a duk cikin su waɗannan gaba ɗaya guda uku, wani abu ne ya taɓa faruwa da kai da ka kasa manta da shi?
Gaskiya. Gaskiya abin da zai fara iya faruwa da ni ba a wannan sahin ba ne gaskiya, sai dai ɓangaren farauta.
Na'am.
Dan na yi harbi daidai gwargwado kuma ina ma yi har yanzu ina kan yin ma. Amma ɓangaren waɗannan ban taɓa samun ƙalubale.
Wani abu da ka kasa manta da shi kuma. To nasarori fa?
Ba zai yiwu ba. Nasara na samu ba iyaka, tunda tun inda na tona ban samu matsala ba ai na samu nasara.
Na'am.
Ko kuwa kake gani?
Gaskiya ne wannan.
Tunda duk inda na taɓa na gama lafiya, na yi lafiya, ai kaga an samu nasara.
Na'am.
To amma ɓangaren farauta ita aka cika samun matsala. Amma matsala fa mu mun samu ba ta mana illa.
Na'am.
Sai dai kafin ka zo ka yi birgi, ko kuma kan ka zo ka ɗauki turaren da za ka yi. Ko kuma kawai in ka fita dajin ya kulle baka tafi da abin da za ka yi warwarewa ba, to a nan ne za ka iya gane cewa eh ka samu matsala.
Na'am.
Amma ba wai magana a ce an samu matsala irin wannan ta larura ba.
Na ga lokacin namu kamar ya tasan mana, da sai mu faɗa wancan ɓangare naku na ɓangaren harbi, amma a taƙaice ƙasa da minti 2 zuwa minti 3, me za ka gaya masu sauraro a ɓangaren harbi, abin da ka gada wanda shine gadon ka?
To ai Domin Allah abin da zan iya gaya maharba 'yan uwana, maharban bindiga da maharban kibiya da maharban danƙo da na mashi, kamar ɓangaren mangawa kenan.
Na'am.
Zan iya mana kyakkyawan fatan alkhairi kuma in nuna musu cewa zumunta da Allah ya haɗa mu.
Kafin ga nan, kafin mu je ga nan, wai na ɗan baka dama ne a matsayin abin da ka gada.
Eh,
Tunda duk abin da za ka faɗa bayan abin da ka gada ne.
abin da na gada
A ɓangaren harbi kamar wace gwaninta kai ko wani abu da ya faru da kai ko makamancin wannan, wai ka ɗan gaya masu sauraro kafin lokacin namu ya ƙure mana.
to ai shine. To domin Allah kai kanka shaida ne, tunda bara mun yi farautar ƙasa da kai.
Na'am.
Mun je kuma duk irin gwagwarmayar da aka yi wanda yake ko da zan ba da labari dai kai idon ka ya nuna maka.
Na'am.
Na farko yanzu akwai maharba da muke hulɗa da su da dama. Waɗanda suke iyayen gidanmu ne, wasu iyayenmu, wasu kakanninmu. Shi yasa zaka ji ko a wurin wasa in an yi mun kiɗa ina tutiya da abu uku.
Na'am.
Zan ce ina taƙama da malamai, ina taƙama da maharba, ina taƙama da manya a gaba.
Na'am.
To ko duk wanda ya saki wa'innan to gaskiya zai samu matsala, tunda a group ɗinmu mu huɗu ne. In dai ka taɓa ɗaya duka huɗun za su haɗa maka.
Subhanallah.
Na farko akwai malami, akwai maharbi, akwai wanzami, akwai maƙeri.
Na'am.
A cikinsu duk wanda ka taɓa kowanne ba zai ƙyale ka ba wannan tim ɗin. Kaga malami, maharbi abokan wasa ne.
Na'am.
Maƙeri, wanzami abokan wasa ne.
Na'am.
Shi yasa kake ganin wannan group ɗin nasu A haɗe suke, duk wanda ka taɓa in ka ga wani bai kawo ma gudunmawa ba, baka gaya mai ya aka yi ba.
Subhanallah.
Amma ko da larura ce ta faɗo wadda take ta harkar ɓangaren harbi namu na daji, to in an matsi malami kaga akwai addu'a dama.
Na'am.
In kuma an zo gun maharba dama su ma akwai. In an zo gun maƙera dama akwai, ɓangaren wuta ce tunda kaga bindiga da wuta take amfani. Haka wanzamai in an zo ɓangaren jini da ita ko bindiga jini take sha.
Na'am.
Shi yasa kake ganin ko harbi da muke yi akwai abubuwan da muke turarawa a hannu kamar na dashi ko makamancin haka. Kaga duk asirin da duk wanda zai baka shi daga hannun wanzami ya fita.
Subhanallah.
Shine in ka harbi abu ko mun girmansa jininsa zai bushe.
Nan da nan.
Eh. Shi kuma ɓangaren duk asirin maharbin da yana yin rauni ɗan ƙyas a mutu, asirin daga ɓangaren maƙeri yake fita.
Subhanallah.
Saboda da wuta dai bindiga take amfani. To a duk sa'ilin da harsashin nan zai tashi zai kama gurin nan, to zafin wannan wutar da ta je da shi, shi ma ta wannan addu'a da Allah ya bashi jinin zai janye.
Don haka in na fahimta uwa ɗaya uba ɗaya kuke.
Shi kuma yawwa gaskiya, yawwa tim ɗinmu gaskiya domin Allah kan mu haɗe yake.
Ɗaya bai sai tashi ba sai da ɗaya. Na'am.
Domin Allah.
Ka taɓa bani wani labari ko in ce na taɓa riskar wata magana da kai kan wani mai gidanka da ya samu wata matsala da ɓauna.
Eh. Gaskiya ne. Eh.
Ko za ka gaya masu sauraro?
Gaskiya zan iya musu bayani.
Na'am.
Ogan mai gida Alhassan kenan. Shi yana Yamai a zaune, shi haifaffen Yamai.
Me ya faru da shi, a ina ne? Na'am.
Domin Allah mun je farauta garin su, dan na je Yamai a mashin ya kai su uku. To amma kafin ya samu matsala, amma yanzu tun da ya samu matsala gaskiya ina za nan ma a mota nake zuwa in je in mai uzuri, dan yanzu ƙafafuwan duka biyu an yanke su.
Subhanallah.
Akwai laya da yake amfani da ita.
Na'am.
Wadda zan ce ma dai muke ɗan amfani da ita ɓangaren harbi. To da zai yi harbin ya manta jaka ta mai nauyi jiya ta yi jini da yawa, sai ya bari ya canza wata. Tana cikin jaka. Da ya gansu ya harbe guda.
Me ya gani?
Ɓauna.
A ina ne kuma?
Ainihin a wannan gan Lakwaja ne.
Na'am.
To da ya harbe ta shine sai ta dawo masa. Wadda ya harba ta faɗi, amma wadda bai harba ba ita ce ta dawo masa, sai ya nemi wannan laya sai ya ji babu.
Ita layar ta mece ce?
Ta ɓata ce, ba duhun ƙwari ce.
Subhanallah. Na'am.
Amma mutum zai ganka, amma ƙwaro ba zai ganka ba. Duk abin da ya shafi yankin abin da baya magana ba zai ganka ba. Ko tsayawa kai cik zai zo inda kake so ka harbe shi, ba zai ganka ba. To da ya laluba ya ji babu, sai ya nemi zai hau sama. Sadda ya kama ice ya riƙe, ta zo sai ta haɗa ƙafafunsa da icen ta datse.
Subhanallah.
Ta ƙi warawa ya ƙi saki. Sai da ta gaji ta wara sai ya ja sama, ƙahin duk ya ragargaje.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yayye ya juya ya hau saman ya kasa, sai ya faɗo. To da ya faɗo ƙasa yana amfani da bindiga pump action, yana kuma amfani da irin wannan tamu mai tashi ɗin.
Na'am.
Shine sai sake jawo bindiga ta sake dawowa sai ya harbe ta. Shauran sai suka gudu. Shine sai waya ya sa ya kira aka zo aka ɗauke shi aka shigar da shi gari. Ba ma ta nama ake ba, ta tashi ake.
Na'am.
To shine da aka zo dai iya basirin likitoci dai sun ɗan yi gaskiya abin ba zai bar shi aka yanke iya guraren ƙwaƙwalwan guda biyu.
Subhanallah.
Yanzu haka gurgu ne.
Da haka an yanke an yanke ƙafafuwa guda biyu.
Yanzu haka gurgu ne, ubangidana ne.
Na'am.
Mun zauna da shi a Maza, mun zauna da shi a Lakwaja, mun zauna da shi a Fanda, mun je Kugari da shi.
Mm. Mm.
Wanda yake ita Kugari ma a garin tarihi duk kusan mutanen Kano State ne, mutanen Bichi Local Government ne ma. Masu noman lambu yankin mutanen Bali, Dutsen Ɗora su suka kafa ainihin Kugaru. In ka je Maraban Nyanya za ka hau mota.
Mm.
A nan hanyar za ka je ainihin gari.
To kuma maharbin ɓaunan ne da gaske ba?
Sosai ma ko dan daga nan har Chadi, Kamaru ba inda bai shiga. Amma yanzu gaskiya ya tsaya tunda kaga ba labari.
Babu ƙafafuwa.
Eh. Amma akwai ɗansa Ali.
Shi na'am.
Yanzu shi yana yin harbin amma gaskiya baya fita irin wannan.
Wannan a ɓangaren harbi kenan wanda shi ne.
Yauwa yanzu yake tsirowa tukun bai yi ƙarfin da zai irin wannan yawon ba.
Na'am.
Yanzu yana tasowa dai tun yana gaya min cewa yana ɗan shishshirya shi dai yana son ya gaje shi.
Mm. Na'am.
To amma bai fara ba. Bai fara fita manya manya ba, amma ko da muka je farautar Nijar mun yi farauta da shi.
Gaskiya ne. Mm. Shi ɗan gidan shi wancan.
Shi Ali ɗin ba, eh.
To masu kallon mu da sauraron mu, yanda take kasancewa kenan ko yanda ta kasance tare da Baushe Rabi'u ɗan falke, maharbi kuma mai sana'a ta cire shuri ko gidan tururuwa ko zuma in an samu matsala da ita, wanda bisa ga dukkan duba da alamu kuma da gani kun san cewa lokacin da aka ɗibo wannan shiri ya cimma, abin da ya rage mana bai fi 'yan sakunkuna zuwa 'yan mintuna ba. 'Yan mintuna ne zuwa sakunkuna ma za a ce. Ƙasa da minti 1, Malam Rabi'u, me saƙonka ga al'umma da suke kallon ka na duniya baki guda a yanzu?
To na farko domin Allah ina kowa da kowa fatan alkhairi, kowa Allah ya zauna da shi lafiya, zaunar mana da ƙasar mu lafiya, kuma ina yi wa sarki fatan alkhairi wanda yake domin Allah shine jagoran mu a nan yanzu.
Na'am. Mm.
Ba wani mai fuffuken da ya wuce ƙarfin nasa.
Na'am.
Wanda yake kai Kanka ka shaida ne, mun yi tafiya da sarki wanda yake mun yi tafiya da in haram ce za mu ci haram ɗin. In halal ce za mu ci, amma dokokin da ya tsaya mana a bara kaga kai mun bi su.
Na'am.
Tunda mun je farauta daga nan har Igbo, mun yi gwaramiya da jama'a, amma da ya mana dokoki akan mu kula da kanmu, kaga ai kai da kai muka to mu fito da ko karfata ɗaya ta haram a cikin motar mu.
Gaskiya ne.
To saboda haka domin Allah duk mafaraucin da zai zauna da sarki ba zai manta abu uku ba.
Na'am.
Na farko, in dai kuna tare da sarki lokacin sallah ba za ka manta ba.
Na'am.
Na farko ba za ka manta tarbiyyar zama da babba ba. Na ukun su kuma duk inda ka je za ka zauna lafiya da jama'a, saboda shi sarki mutum mai son zama lafiya da mutane.
Na'am.
In ka ga an samu matsala sai dai ta ɓangaren can gefe a same ta, amma gaskiya ba ta ɓangaren sa ba. In dai za ka ba wanda ya gaya ma da dokoki za ka samu zama lafiya insha Allah.
Na'am. Masu kallon mu da sauraron mu, yanda ta kasance kenan da Malam Rabi'u Ɗan Falke, Baushe Rabi'u Ɗan Falke, mai sana'a ta harbi da cire shuri da zuma in an samu matsala ita ko gidan tururuwa. Naku Shamsuddin Dashi na kasance da ku a cikin wannan shiri wanda lokacin da aka ɗibo wa shirin ya ƙare. Sai dai a ƙarshe Malam Rabi'u, za mu so ka ba masu kallo da sauraro lambar wayarka, saboda ita ce za ta ɗan fi sauƙin saduwa da al'umma. Ba mu sani ba ko a cikin al'umma za a samu mai irin wannan matsala da zai buƙaci taimako irin naka. Ƙasa da minti 1 mu so ka ba masu kallo da sauraro lambar wayarka wadda za a same ka ta kanta.
Gaskiya ne. To. Domin lambar da aka cika samu na gaskiya 070 89 52 82 74.
Na'am. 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 Na'am.
070 89 52 S2 74.
Na'am. Na'am. To wannan ita ce lambar wayar.
Ita ce namba ta insha Allah wannan. In dai ba matsalar network ba, domin Allah ita za a same ni ko da yaushe insha Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu da kasance kenan. Naku Shamsuddin Dashi na kasance da ku a cikin wannan tattaunawa da muka yi da Baushe Rabi'u Ɗan Falke ta cikin wannan shiri na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba ko Yabon Gwani Ya Zama Dole, wanda na je na ɗauko shi a wannan gari nasa na Ɗan Falke. Ku ci gaba da kasancewa da wannan gidan TV namu na Dawa Hausa TV domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Naku Shamsuddin Dashi na kasance da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Fatan an sha ruwa lafiya.